Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa mu'minai masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Alwahada TV, ina yi muku gaisuwa irin da addinin Musulunci a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, ba mu gushe ba muna cikin wannan babi na naf'un nasi a cikin wannan littafi na al-arba'una hadisan, waɗanda aka rairayo wasu hadisai daga cikin hadisan masumai domin a ƙarfafe mu wajen zama masu amfani cikin al'ummar da muke rayuwa da ita. Insha Allah a wannan zama na gaba, wannan zama da muka dawo, za mu shiga hadisi na biyu daga cikin hadisan Imam Sadiq alaihi salam. Anil Imam Sadiq alaihi salam, an rawaito daga Imam Ja'far as-Sadiq, kamar yadda nake yawan faɗa shine imami na shida daga cikin imaman Ahlul Bait alaihi salam, wanda su ne halattattun halifofin Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da nassi da ya ce halifofi a bayansa guda 12 ne, to wannan shine na shida, kuma shi malamin malamai ne. Kala Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam yake cewa fi qaulillahi azza wa jalla, cikin faɗin Allah subhanahu mai girma da buwaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa ja'alani mubarakan aina ma kunt. Wato cikin haƙƙin Annabi Isa alaihi salam, Isa ibn Maryam alaihi salam, inda Annabi Isa yake cewa wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran asiya. To a nan sai mai ruwa yake cewa sai Imamu Sadiq alaihi salam sai ya fassara wannan mubarakan ɗin da Annabi Isa ya faɗa, wa ja'alani mubarakan, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Qala Sadiq alaihi salam, ai wa ja'alani nafa'an, Allah ka sanya ni mai yawan amfanarwa, mai yawan amfanarwa da siga na mubalaga, mai yawan amfani, wato mai yawan amfani. Ka zama duk inda kake cikin al'ummarka, ka zama kana da yawan amfanar da su, wato amfanar da al'umma a wajen ka ya zama yafewa fiye da akasinsa. Shi yasa shi Annabi Isa ya roƙi Allah subhanahu wataala cewa wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ka sanya ni in kasance mai albarka a duk inda na kasance. Ma'ana shine Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa wa ja'alani wato nafa'an aina ma kuntu kenan. Wato ma'anar mubarakan nan shine nafa'an, ka sanya ni mai amfani a duk inda na kasance, in zama mai amfani, wato duk al'umma da zan zama a cikinta in zama mai amfani cikinta, ba liability ba, wato in zama mai amfani, ina da gudunmuwa da zan iya bayarwa, ina da wata gudunmuwa da zan iya bayarwa cikin al'umma. To haka nake so Allah subhanahu wataala ka sanya ni. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ma ya sanya masu amfani a cikin wannan al'umma tamu. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu da wannan hadisi na Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Shi ma dai wannan hadisin an ciro shi daga littafin Alkafi na Sheikh Al-Kulaini a juz'i na 2, shi ma shafi na 160 shi kuma da biyar. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya amfana da mu, ya sanya mu zama daga cikin masu amfani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.